Ce mai kyau.
Ai gefe. Gaba mu je gaba. Ai gefe ku je.
Yayi.
Na baya. Duniya, duniya. Wai, mu je kaga. Shirya mana nan. Kaga mu je.
Rasha. Malam, wannan tushe ita ina ce?
Rasha.
To me kake nufi da ita kenan?
Wannan abu da nake nufi da ita. A matsayin mu na 'yan Najeriya, ni Bahaushe ne, wannan Igbo, wannan Yoruba, wayannan bayan Allah mu muka ba su aikin yi da tunin fita abba ko ba ga matsayin mu na 'yan ƙasa. To rago ma yana ci uku a Najeriya fa a rana, amma dan adam fa ba a ba shi ci ɗaya ma a rana da gagara. To me matsalar mu? Mu wannan abubuwan da wannan suke yi ba alayyar mu bace ba, ko ba haka ba ne ba. Mu muke hana komai, ko mu wannan abun bindiga ko wannan ba ma jin tsoronta da yunwa ta kashe mu wala mu ne sharaka da magana da zan yi ma kenan mai muke siya mu.
Wanda ya gabe ko da
A nan wurin kuma a wasu
An tsaro, to ai gara a kashe mu a huta gaba ɗaya, gara a kashe mu a huta. Shi yasa da taho da ɗiyan da aka bani da cikinta, na haife ta a kashe ta, ita ba ta bi ubanta, a kashe na, a kashe mijina.
Sorry.
Mama, yaushe na abuna ya faru? Eh?
Me?
Me?
Me? An kashe mu, an kashe mana mazaje, an kashe mana yaya. Jihar Katsina babu tsaro, babu zaman lafiya. Kullum muna da cikin bala'i da masifa. Abin da za mu ci ya fi ƙarfin rayuwarmu.
Mijinki police ne?
Mijina ba police ba ne, mijina civilian ne. Allah ya isa, wallahi tallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Allah ya isa.
An cuce mu, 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 an zalunce mu, an zalunce mu, Allah ya zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu zo mu tafi. Mama
Ko ya gyara sai ya sauka. Ko ya gyara sai ya sauka. Ko ya gyara sai ya sauka. Wannan shi ne tsarin da ake ciki.
Kaya aka ɗiba matasa ya fi na miliyan 300.
Gyara sai ya sauka.
Iya mai ya fi tirela 3 abin da aka ɗiba. Iya mai kin kawai ya fi tirela 3. Banda masu fulawa, masu basmati shinkafa, masu indomi, masu magi dunkule. Da waɗanda suka samu kuɗi dala da pound sterling. Duk gasu nan.
Ko ya gyara sai ya sauka.
Kalli can, can ya fi yawa.
Ko ya gyara
Gudan Allah ga kayan kuɗin ana fito su. Wai ka je ka ɗauko mana waya naka.
Batir sola ne ba. 500 kenan ko mu je 300. Ko ya gyara ya sauka.
Kai, ni ba gane, ni ba mu fito da kayan wani ba. Ni ga zan yi da su.
Me mutum zai da kayan wani dama?
Gyara ya sauka.
Ka je muna nan gurin Ali.
Yawwa mai katifa.
To tsaya, me zan yi da kayan wani? Me zan yi da su to? Idan ɗauko wannan abun me zan yi? Kai. Wai ko
A halin yanzu fa 'yan zanga-zanga da ke Daura a Katsina sun garzaya gidan Baba Buhari, sun je gidan su tattaki. A yanda kamar ta gani a bidiyon nan suka mamaye gidan. A nan kuwa wasu daga cikin 'yan zanga-zanga ne suka tara motar mutane da kaya makil suke zubarwa suke cin ganima. Kusan an yi kone-kone a kowace jiha a Najeriya. Nan motar 'yan sanda ce aka babbala mata wuta. A Abuja an ƙone, an yi kone-kone a Nyanya. A jihar Yobe kuwa masu shago su suka koma suna gadin shagunan su kamar da kuke gani. An yi kone-konen buses da kuma kayan sana'ar mutane. Wannan kaɗan daga cikin bidiyon yadda wasu mutane suke kwasar ganima kenan kamar da kuke gani a jihar Kano, ko yana ɗebo abin da yake so. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, 'yan sanda a jihar Kaduna fa sun haramta wannan zanga-zanga kamar da kuke gani. Garin Kano ma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya saka kafiyu 24 hours kamar yadda idanuwanku suke gane muku. Har yanzu dai kowa ya ce kenan malamai sun yi gaskiya da suka ce ba su da wannan zanga-zangar ba. Domin suna ta faɗa suna cewa idan aka yi zanga-zangar ba lallai ta haifar da ɗa mai ido ba. Dama sun faɗa fa sun ce ɓata gari za su iya shiga su ɓata wannan zanga-zangar. Kuma yanzu ba mu san ma ni da nawa gwamnati za su kashe ba akan cewa su ƙara siyo waɗannan abubuwan su gyara su. Domin daman neman hanyar kashe kuɗi suke kuma suka samu, kuma da kuɗin mu za a kashe kuma mu muka ɓata su. Wannan shine bidiyon mutumin da ya yawo tsara da sunan zanga-zanga. Akwai hotuna masu ɗauke da jini na kashe-kashe da kuma harbe-harbe da kuma ƙarar bindiga da kuma hotunan bindiga da kuma abubuwa da ban taɓa saka muku su a nan ba.
Amma duk mai son ya gansu ya je ya duba story na Instagram, zan saka su da yawa a nan wajen. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma komai a Najeriya. Allah ya samu dace.